Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci, 'yan amanar Sidrehan Beauty sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 68. Sultan ya yi shiru saboda yadda abubuwan shi kansa suka kulle masa kai. Gaba ɗaya bai tunanin abubuwa za su damalmale har haka ba. Ya ma rasa ta ina zai fara. Ya ce, "Kina ji na Asal? Wannan magana abu ne mai faɗin gaske da ko baki gano ba dole za a yi miki bayani. Amma wannan bayanin ba ke kaɗai ya kamata mu yi wa ba, a gaban mahaifinki ya kamata mu yi shi. Tabbas da gaske Imam Muhammad ba shi da lafiya. Kuma ki ma shaida ce saboda kin zo kin gan shi a halin da yake ciki. Sai dai ita wannan yarinya tana da alaƙa da samun sauƙin sa. Yanzu bayanin da zan yi miki ba za ki gane ba. Ina son sai mun zauna gaba ɗaya za mu yi miki bayani. Amma ki samu nutsuwa ki kwantar da hankalinki." Gaba ɗaya Asal bata fahimci abin da Sultan yake gaya mata ba. Gani take yi kawai yana ƙoƙarin goyon bayan ɗansa ne. Muryarsa ta sake tsinkayowa yana faɗin, "Kar ki bari kowa ya ji maganan nan. Sai mun zauna an yi miki bayani tukunna dan Allah." Ya dubi Imam Muhammad ya ce masa, ya kai Asal gida ya rarrashe ta ta samu nutsuwa kafin a yi mata bayanin komai. Nana kuwa kajin gurin ne ta samu ta ci, saboda ta ga alamun idan ta biye ta kishin nan yunwa ce za ta karta a banza. Duk da yanzu naman duk ya ishe ta, abinci take so ta ci sosai. Gashi ta yi zaton ko zai dawo mata da Muhsin, amma bai dawo mata da shi ba. Bata sake ganin Hamad ba sai bayan 11 na dare, idanuwansa jajar da alama yana cikin damuwa, kuma ko abinci ba ta tunanin ya ci. So ɗaya ta kalle shi ta basar, bata ko kula shi ba. Gani dai ya cire rigar jikinsa ya yar a ƙasa, ya hau kan gadon ya kwanta. Bata motsa ba ta ci gaba da zamanta dan haushinsa ne ma ya kama ta. Jin ya fara numfarfashi ya sanya ta tashi tsaye. Ta kalle shi ta ga ya fara komawa ja. Sai kuma jikinta ya sanyi. Abin da ta lura da shi kamar ciwon ya fi tsananta masa a Nijar. Ta fara ƙoƙarin ninka masa rigar. Kawai wannan takardar ta faɗo daga aljihun rigar. Ta ɗauki takardar ta yi shiru tana kallon takardar. Ta hau kan gadon ta juya shi da kyar. Ta ga yana ta taune leɓensa yana jujjuya kansa. "Ki min addu'a zan mutu," ya furta da kyar kamar numfashinsa zai ɗauke. Suratul Fatiha ta dinga karantawa da bismillah tana tofa masa. Fusge-fusge ya fara yana girgiza kai ya ce, "Tashi mu tafi." Cikin rashin fahimta ta ce, "Mu je ina?" "Ki tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi kafin na rasa raina." Ya karasa magana yana dafe kansa da yake jin kamar zai yi bindiga. Masa ƙofar ɗakin aka yi, amma ba damun Nana ta tashi saboda inda ya rarrage ta.
Gashi ta san ko ta ce a shigo babu lalle a jiyo ta daga waje. Mai bugun ne ya gaji da bugawa ya turo ƙofar. Sultan ne tare da wata babban mace farasol da ita. Sai kuma Mamudu. A rikici suka ƙarasa gaban gadon cikin tashin hankali Sultan ya ce, "Jikin ne? Ki tashi mu tafi. Zan rasa raina, ƙwaƙwalwata za ta tarwatse. Ki min addu'a." Tunan da ta fara kuka ta ce, "Ina yi maka, kai ma ka dinga yi ko a zuciyarka ne, insha Allah babu abin da zai same ka." Matar ta ce, "Wannan ce matar tasa?" Sultan ya jinjina kai ya ce, "Ita ce." Ta ce, "Ikon Allah, lalle Allah gwani ne." Mamudu ko jiki a sanye ya ce, "Sanni Imam." "Hamud, dan Allah ka ɗauke ni ka sake tafiya da ni. Ba na son zaman garin nan, ba ku san me nake ji ba." Mahmud ya kalli Sultan ya ce, "Ranka ya daɗe, a irin wannan yanayin fiye ma da wannan na ban Nijar da shi a wancan lokacin, to kuma na ga alamar jikin na neman sake dawowa." A hankali ya fara fita hayyacinsa, ya fara lankwasa Nana. Ta rantsa idanuwanta, Sultan ya ƙarasa da sauri yana faɗin, "Kai kar ka yi wa ‘yan mutane illa, Hamad." Mahmud rasa abin yi yayi, dan ya san ganganci mafi girma da zai aikata shine ya taɓa jikin Nana, garin ƙoƙarin ɓamɓare shi daga jikinta. Sai kuma Sultan ya ja ya tsaya, shi ma ya rasa abin yi. "Ke kin san me nake ji a jikina ai," ya sake furtawa cikin ƙarfin hali. "Na sani, shi ya sanya nake yi maka addu'a." Sultan ya ce, "Hamad, kar ka ji mata ciwo ba." A hankali na ta ce, "Ba zai ji min ba insha Allah." Addu'a ta ci gaba da yi masa tana tofa masa. Sultan kan kasa jurewa yi saboda ba ƙaramin tashin hankali yake shiga ba idan ya ga ɗan nasa a cikin wannan yanayin. Sai kusan ƙarfe 2 na dare sannan ya dawo hayyacinsa gaba ɗaya. Ya yi ƙura ya tashi zaune yana kallon Nana. Ta ce, "Sannu, ka daina jin abin da kake ji ɗin?" Ba ta yi zaton zai yi magana ba, ta ji yayi. Ya ce, "Ina ji amma ya lafa min." Ta ce, "To Allah ya baka lafiya ingantacciya. Amma ka yi haƙuri kana cikin yanayin larura, zan tambaye ka abu." Yi shiru yana kallon ta. Ta ɗago masa wannan takardar ta ce, "A cikin rigar ka na ganta, waye ya saka maka ita?" Ya girgiza kai ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta sake cewa, "Shekaran jiya wani abu mai kama da mafarki ya faru, har muka fita ta wata ƙofa. Gaske ne ko kuma mafarki nake yi?" "Gaske ne," ya ba ta amsa kai tsaye. "Ina buƙatar fahimtar wasu abubuwa. Dan kana yin wasu abubuwan da ba kowane ɗan adam ne zai iya ba. Tun muna Najeriya kake yin wasu abubuwan, kuma ina buƙatar na ji abubuwan da suka faru wanda ban sani ba." Ya numfasa ya ce, "Zo ki raka ni shan iska tukuna." Suka sauka daga kan gadon, ya zira rigarsa, ya buɗe ƙofar nan suka fara ratsa duhu, suka fita wannan koridan. Yau ma Sahara ta gani, wurin ya ɗauki sanyi sosai da sosai. Ta kalli wannan tsaunin da ke gefen Sahara ta ce, "Wai menene a cikin dutsen can? Shi nake son sani." Ya kalli gurin ya ce, "Nan ne ainihin inda kakanninmu suka fara mulki. Don haka duk wani kayan tarihi a ciki ake adana su." Nana ta ce, "To ka gaya min abin da na tambaye ka, kuma ina son ka kai ni na ga abubuwan tarihin garin naku." "Zan kai ki kuma zan yi miki bayanin, amma yanzu bana jin daɗi." Ta ɗan shafa bayansa ta ce, "Sannu." Ya jinjina mata kai. Ya matsa kusa da ita ya rungume ta. Sanyin gurin ya dinga ratsa sa a tare. Ta ɗaga kai tana kallon wannan tsaunin da ya ce mata gidan tarihi ne. Tana jin kwaɗaituwa da son sanin abin da gidan ya ƙunsa. Tana jin kewar Kaisar. Ta damu sosai ta sanya a jikinsa, amma ko sama ko ƙasa ta daina ganinsa. Ta limshe idanunta ta buɗe, kewar gida kuma na sake bujuro mata. Tana cikin matuƙar fargaba akan irin karɓar da za a yi mata idan ta koma. "Mabi?" "Na'am shugabana." "Ina da wani kyakkyawan albashir da zan baki, amma ba yanzu ba." Ta yi murmushi ta ce, "Sai yaushe?" "Sai an Muhsin ƙani." Ta ce, "Babu rana kenan." "Akwai mana, nan kusa." Yi magani na ƙara ƙanƙame ta. Asali kuwa yadda ta ga rana haka ta ga dare, dan faɗa suka yi kace-kace da Hammad, duk da rarrashin da Sultan ya yi mata. Ta kira Hasna a waya, Hasna ta ɗaga tana faɗin, "Gimbiya Asal, kwana biyu." Cikin kuka ta ce, "Hasna, kin san abin da Hammad ya yi min kuwa?" Gaban Hasna ya faɗi, ta ce, "Me ya faru?" "Hasna, wai Hammad yana da ɗa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗa kuma, kamar yaya? Cikin kuka ta ce, "Ɗa dai ya haihu da wata. Tafawa kuma ya tabbatar min da haka. Kin san ba zai yi min ƙarya ba. Kuma ba na ce miki yarinyar nan ta gudu ba, bai yi masa girki ba? Har nake ce miki duk inda ta gudu zan saka a nemo ta?" Hasna ta ce, "Eh, haka ne. Na je na kama shi da ita a can cikin sashen Sultan. Duk tsawon lokacin da aka shafe bata nan suna tare suna lalacewa. Na shiga uku Hassana. Ji nake yi kamar na kashe kaina na huta. Na tsani Hamad, na tsane shi. Ban taɓa cin karo da abin da ya gigita ni ba, kamar abin da na gani yau ba. Kuma Sultan goyon bayansa yake yi. Wai in bari za a yi min bayani. Bayani me za a yi min? An cuce ni Hassana." Ta yi magana tana ƙara rushewa da kuka kamar wadda aka nuna wa ranar mutuwarta. Hassana ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Asal, ki yi haƙuri ki nutsu, ki tattara hankalinki guri ɗaya, kar ki ganganci da rayuwarki."
Amma ni kwanaki na ji Alhussein yana cewa ya kira shi ya ce yi masa bincike a kanta, a nemo kamfanin da suka kawo ta. To ni ban kawo komai a raina ba, na ɗauka da saninki. Amma zan tambaye shi ko ya san wani abu. Amma dan Allah ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ba ki san me nake ji ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Haka Asal ta kwana ido biyu babu abin da take hangowa, sai abin da idanunta suke gani mata a tsakanin mijinta da wannan baƙar yarinyar. Bangaren suna na da safe da Mahmudu ya kai musu abinci, ya sanar musu da cewa Sultan ya ce su zo gaba ɗayansu, mai maganin ya ƙaraso. Hamad ya ce, waye mai maganin? Ya ce, ban san waye ba, kawai dai saƙon da ya bani kenan. Ni fa bana buƙatar wani mai magani, ga magani na nan a gefe na. Ya magani na kashe wani na ido. Ta basar da shi da ɗan yi murmushi. Ya karya sannan suka ranka suka fita tare. Tun da aka kawo na sai a lokacin ta samu damar sake fitowa daga ɗakin da suke. Sai dai wani surkukin ɗakin suka shiga. Abin kan mamaki yake ba wa Nana. Yanda ake ɗakuna a lunguna da saƙo na gida. Kamar marasa gaskiya. Inda baka yi zato ma sai ka ga ɗaki ne. Da Asal ta tozali a ɗakin, idanunta jawur, tana ganin Nana ta sake tsuke fuska. Kamar ta tashi ta kashe ta da huta. Suka je gaban Sultan suka gaishe shi. Nana ta basar ko kallon inda Asal take bata yi ba. Sultan ya ce, Asal, na saka an kira ki ne saboda ai komai a gaban idanki. A ji mai maganin zai ce, saboda kina da haƙƙi ki sani, kai ki ga ana ci gaba da rufe ki akan abubuwa. Tunda mijinki ne, ta yi shiru saboda shi kansa Sultan ɗin haushinsa take ji. Sallamar da aka yi ne ya sanya Sultan yin shiru, Nana kuma ta miƙe tana faɗin, kai, sarki, dama kana nan? Yi dariya ya ce, tuba nake uwar gijiyata, tuba nake uwar ɗakina. Bakin Nana ya ƙi rufuwa, tamkar ta ga wani ɗan uwanta na jini. Cikin murmushi ta sake ce, sarki mai baka mai aska, kai ne mai maganin da zaka duba Sayyid? Ya ce, ni ne uwar gijiyata, an yi min lamuni? Ko ko na koma ba a bani dama ba. Nana ta kalli sarkin baka ta yi murmushi ta ce, wane mutum, dama zan sake ganin ka? Yi murmushi. Hadimin da ya rako sarkin baka ya ankarar da shi Sultan. Cikin girmamawa sarkin baka ya rasa ya kwashe gaisuwa a gaban Sultan. Sultan ya ce, na kama ka san ta ko? Ya jinjina kai ya ce, ƙwarai, uwar gijiya ta ce. Sai kuma ya sauke idanunsa akan Sayyid. Ya murmushi ya kalli Mahmud ya ce, kamar ban gane ni ba ko? Mahmud ya ce, ina da yi maka kallon sani. Ya matsa gaban Hamad ya zuba masa ido ya ce, ka tuna ni? Hamad ya yi shiru sannan daga bisani ya ce, na tuna ka. Waye ne? Ba zan iya cewa ga waye kai ba, amma mun je wurinka a Najeriya. Sarkin baka yi murmushi ya ce, yanzu tunaninka kaf na zamanka a Najeriya ya dawo kana tuna komai? Ya jinjina masa kai alamar eh. Ya dubi Nana ya ce, kin ga batutuwan duk da na gaya miki sun dawo ko? Kin yadda ko har yanzu kina da ja? Nana ta girgiza kai ta ce, ba ta sauya zani ba, ina nan akan bakana. Ya ce, babu laifi. Amma an bani dama ko kuma na bar lamarin tunda na manya ne. Matawalle ya ce, bawan Allah, ina ganin ka yi abin da aka kawo ka kai mana. Idan ma wani abu ne a tsakaninku kwa tattauna daga baya. Nan ba gurin wasa ba ne. Sarkin baka ya tsuke fuska ya kalli Matawalle ya ce, duk cikin aiki na ne, kai ka san wace ce wannan kuwa? Kuna da maganin matsalar ku a tare da ku, amma ba ku sani ba. Gaba ɗaya suka kalli Nana, ita ma ta yi sororo cikin mamaki. Sarkin baka ya ce, Allah ne ya taƙaita masa, ba domin tana tare da shi ba, da sai ya zare ko ya mutu. Sultan da Mahmudu suka haɗa ido. Sarkin baka ya ce, ni yanzu abu ɗaya zuwa biyu zan ce, sauran magana ce tsakanina da ni da shi da Nana Asma uwar ɗaki na ba? Allah ya taya miki. Yi magana cikin girmamawa da jinjinawa Nana. Nana ta sunkuyar da kai tana murmushi. Mahmud ya ce, bawan Allah, nan fa a gaban sarki kake, in yi maka yaren da zaka fi ganewa. Sarkin baka ya ce, ni ma sarki ne, don haka a bar ni na gudanar da aikina. Kai ka manta Garba ga baka ga aska da kai min wannan dan uwan naku can Najeriya? Mahmud ya sake ce, to ai na kamannin ka sun canja. Eh, ba kamanni na ne suka canja ba. Dan ba ganin cikin kayan aiki na ba ne ba. Sultan ya ce, Asal, tashi ki je. Duk abin da aka tattauna za a gaya miki. Asal ta ce, Allah ya baka nasara. Dan Allah ina roƙon alfarma ai komai a gabana. Ina son sanin halin da yake ciki ne ma. Sardauna ya ce, ke Asal, ki nutsi ki saurara tukunna. Ki tsaya mu ji rashin lafiyar tasa sannan a yi miki bayani daga baya. Asal ta tashi jiki a sanye tana kallon inda Nana take da kuma Hammad ta fice. Sarkin baka ya kalla Nana ya ce, Nana Asma'u, menene labari? Me ya faru bayan tafiyar ki ne? Kuma yaya aka yi na ganki a birnin Agadas? Nana ta murmushi ta ce, komai ma ya faru sarki, amma dogon labari ne mai tsayin gaske. Ya murmusa ya ƙare wa mutanen gurin kallo. Sannan ya sake kallon Nana ya ce, uwar ɗaki na, me ya kawo ki Agadas ne? Nana ta nuna masa Sayyid. Mahmud ya yi murmushi ganin abin da Nana ta yi. Ya ce, uwar gijiyata, kina nan me ya saka aka neme ni? Kin karɓi aikin gurin uban da kusa ne? Nana ta girgiza kai, ya ce, to ba ni labarin me ya faru. Sultan ya ce, bawan Allah, ban fahimta ba, me yake faruwa ne? Allah ya baka yawan rai, duk cikin aiki na ne.
Idan babu damuwa, ina son na san matsayin kowa a nan. Mahmud ya ce, ga Sultan kana gabansa. Shi ne mahaifin Imam Muhammad, sarkin Agadas. Ga Mutawalla da Sardauna, su ma iyaye ne a gare shi, kuma manya ne a Agadas. Sai Gimbiya Asal, matarsa da ta fita. Sai kuma sai ya shiru yana bin su da kallo, yana tsoron ya faɗi matsayin na yi laifi. Sarkin Baka ya ce, ba ga matsayin uwar gijiyata ba. Sai ya ce matata ce. Sarkin Baka ya sake yin murmushi ya ce, na san arana an saci zanin mahaukaciya. Jikina ya bani tun a lokacin da na ganku. Allah ya baka yawan rai. Inda yana tare da Nana Asma'u zai samu sassaucin matsalarsa. Tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya yake zaune lafiya a Agadas, bai sake ballewa ya bar ƙasan nan ba. Sarkin Baka ya sake maimaita musu, Nana tana da alaƙa da maganin Hamad. Matawalle ya ce, me kake nufi? Ko dai wani haɗin bakin ne kuke son ku yi mana? Sardauna ya magana yana kallon Sarkin Baka. Sarkin Baka ya ce, an tsahirta min tukunna. Akan aiki na nake. Ya sake kallon Mahmud ya ce, ɗan uwana, ko za ka iya tuna abin da na gaya muku lokacin da kuka je gurina? Mahmud ya jinjina kai ya ce, ka ce mana asiri aka yi masa da bakin aljani. Ya manta duk abin da ya shafe shi. Ya bar garinsu, ba zai iya zama a garinsu ba. Kai kuma ba za ka iya bashi magani ba. Saboda ba aljani ne da za a iya sasantawa da shi ba. Sai dai a je a karya asirin da aka yi masa. Na tambaye ka ko za ka iya karya asirin? Ka ce a'a. Shiga al'amuran aljanin nan akwai matsala. Mu koma ƙasar mu a bincika inda aka yi masa sihirin a warware shi a can. Ya ce madalla. Uwar gijiyata, ran da aka kawo ki gidana neman magani, me ya faru? Na ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ka ce a je a kira buzayen da suka tafi. Aka ce maka sun tafi. Ka ce da an same su wataƙila ga maganin nasa ciwon konawa. Sarkin Baka ya ce, to alhamdulillah, an zo gabar da nake so a zo. Allah ya baka nasara. Wannan ita ce rabin maganin abin da yake damunsa. Matawalle ya ce, kai, kalle mu da kyau. Kar ka kuskura ka zo nan kana gaya mana maganar banza. Idan ma haɗa kai kuka yi kuka haɗa baki domin ku rena mana hankali. Wallahi muka kama ka da rashin gaskiya sai mun yi maka mummunan hukunci. Sarkin Baka ya ce, na san duk azabar da za ka yi min ba za ka saka ni a jahannama ba ko? To bayan wuta da Ubangiji zai saka ni a ciki, azaba in dai ta duniya ce babu wadda ban sha ba. Duk wanda za ta biyo baya ɗazu ce. Ban san ku ba, ban taɓa ganin ku ba. Dan me zan yi muku ƙarya? Wani abu ne ya faru da tun a baya na yi hasashen faruwarsa. Zan yi wani bayani, amma a gaban mara lafiya da shaƙiƙansa da ya yarda da su. Idan na faɗa ban ce lalle sai kun yarda ba, amma iya gaskiya zan gaya muku. Wannan baiwa Allah da na nuna na santa, tabbas na santa, amma ni babu wanda na haɗa kai da shi domin na zo nan gurin na yi cuta. Saboda duk wani abin duniya da nake fatan samu, Allah ya riga da ya bani. Ranka ya daɗe, zaɓi mutum biyu za mu yi magana. Duk suke zuru da ido suna kallon Imam Hamad. Hamad ya kalli Sultan. Sarkin Baka ya carfe ce, ɗayar na zaɓi uwar gijiyata, mutum biyu kenan. Allah ya baka yawan rai. Idan babu damuwa ina so mu keɓe tare da ku. Sultan ya ce babu laifi. Mutawalle, ko za ku ba mu guri? Sardauna ya ce, mai girma Sultan, ka yi a hankali kaka bari su yi maka wasa da hankali, su faɗa maka abin da ba shi kenan ba. Sultan ya ce babu wani abu insha Allah. Bayan fitar su gaba ɗaya sarkin Baka ya ce, Allah ya baka yawan rai. Ba dan ina tsoron hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana fushi da ɗan kasuwa mai rantsuwa akan kasuwancinsa ba. Da na yi maka rantsuwa domin ni ma bayar da magani kasuwanci na ne. Amma ina mai baka tabbaci, duk abin da zai fito daga bakina gaskiya zan gaya maka. Na san duk alherin da za ka yi min ba za ka yanke min talauci ba, sai Allah ya yanke min. Kuma ba za ka talauta ni ba sai Allah ya talauta ni. Babu ƙarya ko haɗin baki ko yaudara a cikin abubuwan da zan yi maka. Wannan bayan Allah biyu, babu wanda ba a kawo min shi guri na neman magani ba. Asma'u ko bata bayar da magani ba, tsantsan tauhidin ta da yadda da Allah da ta yi zai iya sanyawa a yadda yake tare da ita ya samu lafiya ko dan albarkacin addu'a. Ai Allah shi ce a roƙe shi zai amsa. Kafin na ce maka komai bari ne maka wasu tambayoyi. Ya kaji lokacin da aka neme shi aka rasa a ƙasar nan? Sultan ya ce na shiga tashin hankali. Ba na iya cin abinci da cikakken bacci saboda rashin sanin inda yake. Alhamdulillah. Yanzu da ya dawo ya kake ji? Murna nake yi mara misaltuwa. Da jin cewa zan iya yin komai don na ga bai sake yin nesa da ni ba. Sarkin Baka ya ce alhamdulillah. Ka yi bayani daidai da abin da nake son ka faɗa. Wannan yarinyar da ɗanka ba za su rayu guri daban-daban ba. Idan haka ta kasance kuma, ɗaya zai rayu cikin wahala, saboda alaƙarsa akwai tasirin soyayyar uba da ɗa a tsakaninsu. Cikin rashin fahimta, Sultan ya kalli sarkin Baka ya ce, me kake nufi? Aljanin da aka yi wa ɗanka asiri da shi, ɗansa ne akan ta yake ɗawainiya da ita, saboda ta yadda ta yi masa wani aiki. Ya ɗauki tsawon shekaru ba sa tare. Kwatsam da aka ba shi aiki akan ɗanka, ya yi Najeriya da shi. Suka haɗu da ita. Don haka duk abin da zai faru, da rashin jituwar da ke tsakaninsu, uban ba zai bari ɗansa ya ƙara nesa da shi ba, saboda shi ne ɗa mafi soyuwa a gare shi.
Sultan ya shiru cike da mamaki, yana bin Nana da Hammad da kallo. Ya ce, "To yanzu babu yadda za a yi a karya sihirin? Ni ba na ƙarya don a so ni. Ban san waye ya yi masa asiri ba, ban kuma san a daidai ina aka yi ba. Balle ne ce kai tsaye ga wurin da za a je a tona ba. Kuma ba zan yi karambani ba, saboda aljanin shu'umi ne, zai iya halaka ni. Amma ita tana ɗansa yana tare da ita. Ban sani ba ko ya samu sassauci ko makarin abin a dalilin ta ba." Sultan ya yi shiru yana kallon su, lalle biri ya yi kama da mutum. Duba da yadda lokaci guda take iya sarrafa shi idan ciwon nan ya tashi. Sultan ya ce, "Yanzu menene abin yi?" Abin yi ɗaya, a ci gaba da addu'a kuma su ƙara taka tsantsan. Sannan ban sani ba ko uwar gijiyata za ta nema mana alfarman shugaba, ko akwai abin da zai iya yi akan lamarin. Na ta dan tsuke fuska tana mazewa. Wa za ta roƙa mana? Sultan yi magana cikin damuwa. Dan nasa mana, ai hadiminta ne, kuma babu abin da za ta saka shi ya kasa yi mata. Sultan ya kalli Nana ya ce, "To ko za ki roƙa mana shi din?" Duba da mawuyacin halin da yake shiga idan ciwon ya tashi. Nana ta yi shiru ta sunkuyar da kanta, sarkin baka ya ce, "Kar a yi gaggawa. A bi ta a sannu tukunna, ta yanke hukunci da kanta." Sultan ya ce, "Shikenan, a mayar da kai masauki kafin na kuma neman ka." Nana ta ce, "Allah ya baka nasara. Dan Allah zan yi magana da shi idan babu matsala a haka." Sultan ya ce, "Babu damuwa." Hamadu ya haɗe rai, amma Nana ta tashi ta bi shi waje. Ta ce, "Sarkin baka, dama kana raye? Kaisar ya ce min kashe ka zai yi." Nana Asma'u, uban da kusa bai kashe ni ba. Sai dai na ji jiki kamar ba zan rayu ba. Shi ya kawo min magani ba. Sannan ya ƙara yi min kashedi sosai a kanki. Daga nan ma har wasu magungunan ya sanar da ni. Ta ce, "Ikon Allah. Sarki, ya magunguna, ya marasa lafiya? Ina Salamatu da wannan aljanar taka?" Yi dariya ya ce, "Da suna nan kalau. To ya aka kasancewa asiri aka yi wa Sayyid?" Ya harare ta ya ce, "Halinki da yana nan uwar ɗaki na. Mutum mai hankali zai yi abin da mijinki yake yi ne? Abin da nake so da ke, ki ƙara addu'a, kar ki yarda da kowa. Kunnuwanki da idanuwanki ya zama a buɗe, komai na iya faruwa. Idan Allah ya taimake ki, wataƙila ya samu lafiya ta hannunki." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Kaisar ya nuna min abubuwa da dama. Siri ba na son gazawa ta ne, na shiga ruɗani. Amma har yadda asirin yake na gani. To amma idan ya rabu da Giyas zai iya samun lafiya duka?" Ba na ce ba. Tunda ban san akan me da me aka bashi aikin ba. Kuma ba shi da fuskar da zan tambaye shi. Amma ina jakar da na baki? Kafin ta amsa sai da ya fuski hannunta da ƙarfi gaba da ita. Bai tsaya da ita ko ina ba sai da suka je ɗakin da yake jinya. Idanunsa jawur ya ce, "Don wulaƙanci kawai sai ki je ki tsaya kina surutun banza da mutumin da ba maharamin ki ba." Ta marere ce ta ce, "Haba shugaba. Wa nake da shi a nan? Daga ƙasar me zo ya sharban da na ga wani wanda na sani. Kuma sarkin baka duk da yana wasu abubuwan da nake tantama a kansu, mutum ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Bayan tafiyarka daga gidansa abubuwa da yawa sun faru, ni a gidan nasa aka bani. Ba na son jin koma menene ya faru." Yi magana yana tsuke fuska. Ta ce, "Haba shugaba. Kar ka manta maganinsa ya taka muhimmiyar rawa lokacin da ka yi rashin lafiya." Yi mata shiru yana huce. Tabbas a rayuwarsa da shi a Najeriya ta san shi da azabar kishi. Ta kwantar da murya tana shafa bayansa da shi, "Haba shugaba, dama mutum zai iya fushi da rayuwarsa? Tuba nake dan manyan mutane kuma babban mutum." Dan guntun murmushi ya saki, ita ma ta yi masa murmushin. Ya ce, "Yauwa, ki min addu'a. In an jima za a sanar da Asal da iyayenta matsayinki a gurina." Nana ta kwaɓe baki ta ce, "Ne maka addu'a? Ta mutu ma mana. Ni ma ban mutu ba da kishiya ta mai da ni baiwa kuma saboda tana da kuɗi. Ga kuma mijina ina kallon su tare amma ban isa na ce komai ba." Tsami ya miƙe saboda ya san idan ya ci gaba da jan maganar faɗa za su yi. Ya ce, "Ki shirya. Idan na dawo yau komai dare za mu je gurin kayan tarihi na Agadas. Kuma zan baki labarin duk abubuwan da suka faru." Ta yi masa shiru, ta cika ta yi fam kamar za ta fashi. Ya tausasa murya ya ce, "Na san kin yi haƙuri, amma ina sake baki haƙuri, don Allah ki saki fuskarki. Ni ka rabu da ni. Ka je ku lallaɓa matar su da al'adar ku ta yadda da ita. Ni kuma ka sake ni ku kora ni ƙasar mu." Ta yi magana har da ƙwallon bakin ciki. Yi murmushi ya ce, "Duk wata matar su a bayan ki take gimbiya mafi. Kin ci Agadas, kin ci Najeriya." Ta murguɗa masa baki, ya shammace ta yi kisan ɗan bakin. Asal ce a gaban Sultan da Mutawalla da Sardauna, ga kuma Tafawa, sai Imam Asadullahi da Imam Hamad sai Mahmudu. Mutawalla ya ce, "Na san za ku yi mamakin dalilin da ya sanya muka neme ku a yammacin nan, bayan sallar magariba haka. Mun san za ku ji abin wani bambara kwai, amma mu haka nan ya zo mana. Duk da ana kan dambarwar ɗa da Imam Hamad yake da shi. Wani abu ya sake faruwa da dole mu yi muku bayani, don babu yanda muka iya mu ma. Sai dai muna kan tunanin matakin da za mu ɗauka." Tafawa ya ce, "Mai girma Mutawalla, wannan kwana-kwana ta yi yawa, ka yi mana bayani kai tsaye." Kamar yadda ke ta bin diddigi a baya, tabbas Hamad ya yi rashin lafiya, ya kuma je Najeriya jinya.
Asal, na san abin da yake gani ya ɗaga hankalinki, kina ta waswasi. Dan da Hamad yake da shi ba ɗan kowa ba ne face ɗan matar da kika kawo a matsayin kukunsa. Wannan kukun tasa matarsa ce. Wani irin nauyin numfashi Asal ta ja. Tana jin kamar daga shi ba za ta sake jan wani numfashin ba. Gaba ɗaya sai ta kasa gane me ma ake son a yi mata bayani. Wace ce ma kukun? Take tambayar kanta. Tafawa Masaki yana murza yatsun hannunsa, ya tsire su da idanu ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya numfasa ya ce, "Kuna nufin Imam Hamad ya auri wata wadda ba ƙabilar mu ba? Daga Najeriya har ta haifa masa wannan yaron da na gani?" Sardauna ya ce, "Haka ne." Ya sake rausayar da kai ya ce, "To ina fatan a wannan karan za ku yi adalcin dokar masarauta ta yi aiki a kansa. A yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata." Sardauna ya ce, "Tukuna dai, sai mun ga abin da hali ya yi, saboda yanzu hankalinmu na kan samun lafiyarsa." Lafiya? Wace irin rashin lafiya ke ne yake fama da ita? Ko me ya kai shi Najeriya? Kuma akan me ya karya dokar masarauta? Matawalle ce, "Wannan duk abu ne da zaka ji daga baya. Amma yanzu akan wannan gaban muke. Zuwa gaba kaɗan za mu duba abin da ya dace a yi." Wani irin kuka Asal ta fashe da shi, ta ce, "Hamad, abin da za ka yi min kenan? Ka munafurce ni, ka cutar da ni, ka ajiye ni hoto ban haihu ba ka je ka haihu da wata. Saboda ka tozarta ni ba ma ka auri buzuwa daidai da ni ba sai wannan ƙazaman mummunan yarinyar." Tafawa ya ce, "Rufe min baki, mutuniyar banza. Uban waye ce ki je ki kawo ta gidan sarauta a matsayin kukun mijinki, alhalin kin san ba haka dokar masarauta take ba?" Hamad ya kalli Asal ya ce, "Ki yi haƙuri, na san na yi miki laifi mai girman gaske, amma ina mai baki haƙurin yadda al'amura suka kasance, ba wai da gangan ne ba. Kin san babu yadda za a yi ina zaune haka kurum na ɗau jikina na tafi Najeriya. Na Kai min shiru, babu wata magana da zaka faɗa ne yadda da kai, maƙaryaci. Hattara, Matawalle ya mata tsawa. Ko me miki dole ki ambace shi da girmamawa, kar ki kuskura ki faɗi wani abu mummuna a kansa. Ko me yayi kuwa? Don haka kiyaye harshenki. Cikin kuka take cewa, "Wallahi sai ka sake ni, ba zan zauna da kai ba, kuma na barka da Allah sai ka sake ni." Sultani ya gyara murya ya ce, "Yarinyar kirki, na san zaki ji abin wani iri, amma babu abin da zai raba aurenki da Imam. Har yanzu muna kan tattauna matakin da za mu ɗauka, amma sai kin ba mu cikakken haɗin kai kin nutsu. Har yanzu ke ce halattacciyar matar Imam da kowa ya san da zamanta." A fusace Tafawa ya tashi ya kalli Asal da gaba ɗaya ta rikice take kuka. Ya ce, "Ke, tashi mu tafi." Ta yunkura ta tashi ta yanke jiki ta faɗi. Alhamdulillah, to in tsakar gida, in za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 69. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.